Yanzu duk mun gano duk bige ne. Allah ya gafarta wa malamin mu, duk da ina da saɓani da shi a fannin bori da rukiya, amma dai Allah ya gafarta masa, ya ce duk bige ne. Ko da yake shi wato shi yana mazhabar, ka san a jami'a rabuwa aka gida biyu. Akwai masu kare bori, akwai kuma wanda suke ruguje bori. Allah ya gafarta masa, bai mutu ba, malamin mu ne a jami'a, ya koya mana. A su suna ɓangaren waɗanda suke ganin borin nan fa, in an ce bori ba daidai ba ne, ruƙiya ma ba daidai ba ce.
Shi a ɓangaren
Shi a ɓangarensa ya ce ɗan bori yana kiran aljini ya magana da shi. Mu 'yan ruƙiya, ni ɗan ruƙiya ne, ni ba ɗan bori ba ne, ni mai ruƙiya ne. Baba ya zungure mu, ya ce mu 'yan ruƙiya, ya ce mana ma bige ce, bori muke yi. Masu ruƙiya kuma sun ce a'a baba, ba haka bane ba. Ruƙiya daban, musulunci ne ya zo da ruƙiya, karatun alƙur'ani ake yi, hadisai sun zo da shi, saboda haka ba zai yiwu abinda hadisi ya zo da shi ba, ƙur'ani ya zo da shi, abubuwa ya zo da shi, kai kuma ka zo ka ce da shi da bori duk ɗaya ne. Ina tunanin watakila har gidajen rediyoyi ma da jaridu duk sun san wannan rigingimin nan malaman jami'a. To saboda haka
Masu sauraro, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron shirin Aljani Halitta Allah Ne, shirin da Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, dakta na maganin musulunci da gargajiya, yake ba ma addu'o'i dangane da neman tsari daga sharrin mutum da aljan. Tare da ni Abubakar Ashir Ismail daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe, mita 90.3 zangon FM. Masu sauraro, za ku iya turo da.